أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umman annabi baki ɗaya, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yan uwa, yau gani ɗauke da wani hatimi murabba'i na wato hatimin Sheku Usmanu bin Muhammadu Futiyu rahimahullah. Ya kawo a littafinsa Kitabu Ismullahi Al'azami, ya ce murabba'in Rahmanur Rahim, wanda ya rubuta shi ya wanke, ya bai mara, wato ya ba wa matarsa ta sha, to sam ba za ta aikata wani abu da zai ɓata masa rai ba. Sannan ga nan murabba'in nan kuna kallo, na ɗaura muku insha Allahu ta'ala. Sannan ya sake cewa wanda ya rubuta shi akan wani buƙatansa, wannan khatimin, wato farin taka a wannan afuwa a allo ya wanke ya sha, ya roƙi Allah buƙatansa, insha Allahu ta'ala zai samu biyan buƙata. Sannan haka wanda ya rubuta wannan hatimi a takarda ƙarama ya sa a ruwa, wato a ruwa mai gudana kamar mai gudu kenan, amma mai tsarki, kamar irin ko ruwan kogi ko ruwan ƙorama da yake tafiya, sai ya ce, "Ya Ubangiji, ka biya buƙatata." Ya faɗi buƙatar, zai ga yadda yake so insha Allahu ta'ala. Sannan har ilau, bazawara ko budurwa wanda bata sami tsayayye ba, a rubuta da zafaran da ma'u wardi, a yi laya ta ya zama tana wato tare da shi, ko tana tare dai da takardan, za ta samu masoya kuma ta yi aure da wuri bi'iznillahi ta'ala. Sannan har ilau, wanda ya rubuta wannan katimi da miski da zafaran da wardi, ya zamana yana tare da shi, to zai zama jarumi, da wato jarumi sadauki, kuma wato tsarin kai ne babba shi layan murabba'in. Sannan har ilau wanda ya rubuta shi a takarda ya ɗaura a damtsensa na dama, duk abin da ya nema zai samu. Sannan har ilau, wanda ya rubuta shi, har ilau wanda ya rubuta shi wato a murabba'in hatimin kenan, ya rubuta shi a tafin hannunsa, sannan ya karanta Ya Rahmanu Ya Rahimu ƙafa a adadin sunayen ma'aikan Allah, to wato aljanun kirki za su zo cikin barci, wato za su zo masa cikin barci, su gaya masa buƙatarsa, kamar istikara kenan. Kuma an san sunan ma'aikan Allah, an san adadin yawan ma'aikan Allah kenan, manzanni su 313. Sannan fa'idan shi na gaba, wanda ya rubuta shi a tafin hannunsa na dama, duk wanda ya gaisa da shi zai ƙaunace shi ƙauna mai yawa. Sannan har ilau wanda ya rubuta shi ya sa a gurin kasuwancinsa zai samu ciniki mai yawa bi'iznillahi ta'ala. Har ilau wanda ya rubuta shi a Juma'a bakwai yana wankewa, yana sha, kuma ya shafe fuskarsa da ƙirjinsa, to zai sami wadata da arziki mai yawa. To kar a yi wasa da wannan murabba'i. Mun saba fitar da hatimai daban-daban wanda muke cewa mu muke fitarwa. To wannan kuma da ake gani hatimi ne, kamar yadda na faɗa a fari, na wato shehin malami Shehu Usmanu bin Muhammadu Futi radiyallahu anhu.
To yan uwa, nan za mu dakata. A yi liking, a yi wato sharing wa yan uwa domin su amfana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillah.